Yau rana ce wadda za ta shiga cikin tarihi, ko za ta ƙara shiga cikin tarihin Adar. Tarihin Adar ba yau ya tashi ba, abu ne wanda ya taso tun aru da aru, sai in ce shekaru cikin shekaru. Yau godiya ce za mu yi ga ɗiyanmu, ga jikokinmu, da ƙannenmu da Allah ya kawo ga aya ya aza, sun ka zo Allah ya aza musu wannan yauni na tahiya da ƙasanmu. Za mu musu godiya muhimma da abin da ya ɗauko tun Empire Ambe har ya kawo Ayir, har ya kawo Adar, duka famille ɗin nan yau suna cikin horin rai, suna godiya, kuma sun san da lalle suna nan kuma suna hurinsu. An yi abubuwa da dama cikin ƙasar ga, mun yi biyayya, mun sha biyayya, mun gwadi adalci, mun gwadi zumunci. Jama'a, duk shekarun ga sai an ka kai mu cikin teku, an ka tsumbule mu can ƙasa. Ƙasa na muke, duk da haka nan mun kai ta hankuri. To shi yasa yau mu yi ma waɗanga ɗiya namu sojawa da Allah kawo su, sun ka hiddo mu da cikin waɗannan ruwa. Sun hiddo mu, yau duk duniya ta san da yau kowa aka ce ma Sultan Agabba. Allah shi albarka, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya ji ƙan uwayen shi. Jama'a duk kuma waɗanda sun ka zaka nan ga, muna muku godiya. Allah ya tsare, Allah ya mai da kowa gida lami lafiya. Muna fatan wannan abun ya ƙara zama buɗi cikin ƙasar tamu, ya zamanto ya haka. Muna jiran waɗannan abubuwa guda da guda. Muna fatan ƙasar kuma ta zama lami lafiya. Gurin nan da sun ka ɗauko, tun ɗauka su sun ce za su komowa, a komo a dibi baya. To muna cikin waɗanda sun ka shiga gaba, kuma za su shiga gaba tare da su, za mu kama musu, kuma ƙasar ga in Allah ya reda mun ga haskenta. Kuma an ce, me aka ce, daren sahe ƙwarai daga darenta aka gani. Allah shi albarka, muna tare da su. Allah ya tsare, Allah mai da kowa gida lami lafiya. Na gode muku.
Wanda wani ba shi zan kowa.